Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniya. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda a Zamfara. 'Yan sanda sun ƙaryata kai harin kotun majistare a Imo. Daga gefe kuma za ku ji cewar ana musayar yawu kan tsige shugaban ƙaramar hukumar Giwa. Har ila yau, Majalisar Amurka ta amince ta tuhumi Donald Trump kan aikata manyan laifuka guda huɗu. To jama'a, a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran. A Najeriya ne rundunar jihar Imo da ke kudancin ƙasar nan ta yi watsi da rahotannin da wasu kafofin yaɗa labarai ke watsawa cewa 'yan bindiga sun kai hari a babbar kotun majistare da ke jihar tare da banka mata wuta. A wata sanarwa da kakakin rundunar ya fitar, ya ce wannan labari ba shi da tushe bare makama. Ta kuma yi mamaki da samun labarin hakan. Ya kuma bayyana cewa wutar lantarki ce ta jawo tashin gobara a kotun majistare ɗin, an kuma yi nasarar kashe ta ba tare da wani ɓata lokaci ba tare da agajin jami'an kashe gobara da 'yan sanda, wato jami'an tsaro. Sannan an kuma killace kotun tare da baza jami'an tsaro don tabbatar da babu wanda ya shiga ciki, an kuma fara gudanar da bincike domin gano bakin zaren. Wannan dai ya zo ne daidai lokacin da wasu mahara suka kai farmaki kan wata al'umma a Enugu, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama. Majalisar Amurka ta amince ta tuhumi Donald Trump da aikata manyan laifuka guda huɗu. Wannan kwamiti ya share tsawon wata 18 yana binciken tarzoma da kutsen da suka auku, inda ya yi zamansa na ƙarshe a ranar Laraba. Ya gabatar da tuhume-tuhume huɗu da Mr. Trump zai fuskanta. Tuhume-tuhumen dai su ne kamar haka: tunzurawa da taimakawa ko bayar da mafaka ga masu hamɓare gwamnati, hana hukuma binciken gaskiya, al'amarin da suka faru dangane da kutsen, kitsa wani shiri na damfarar gwamnatin Amurka, kitsa wani shiri domin bayar da wasu bayanan ƙarya. Sai dai kwamitin ba shi da iko kan ma'aikatar shari'a, saboda haka ba lalle ba ne a ɗauki wani mataki kan tsohon shugaban. Amma tun bayan bore na watan Janairun bara, ma'aikatar ta fara tunanin gurfanar da shi a gaban kotu. Kwamitin binciken mai mambobi tara, bakwai daga jam'iyyar Democrat, biyu daga jam'iyyar Republican, ya fitar da sakamakon binciken ne nasa a ranar Litinin mai shafi 161. Ya kuma tuhumi Mr. Trump da kitsa bore ta ɓangarori mabambanta domin yin hana masu zaɓe cimma burinsa gabanin kutsen da kuma yayin da ake yin sa. Ranar Laraba kwamitin zai fitar da cikakken rahotonsa. To jama'a, saboda yanayin lokaci, a biyo mu a shiri na gaba domin jin cikakkun labaran. Sai an jima.